An kirayi al'umma musulmai da su kasance masu sanya tsoron Allah Maɗaukakin Sarki a zukatansu a koda yaushe domin samun tsira ranar gobe ƙiyama. Shugabar Majalisar Addinin Musulunci a jihar Adamawa, Alhaji Gambo Jika, ne ya yi wannan kira a lokacin rufe tafsirin karatun Alkur'ani mai girma, wanda ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ɓangaren mata shiyar jihar Adamawa ta shirya a Yola, wanda Saida Hindu Dahiru Usman Bauchi ta jagoranta.
Wanda nake son kira a gare mu shine jin tsoron Allah da aikata abin da Allah Madaukakin Sarki ya gaya mana fa umurce mu da mu yi, da abin da shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, jazaban ne dole ne a kanmu. Wannan shine abu na farko a koda yaushe mu ɗauke shi, kuma duk aikin da mutum zai yi shi tsakani da Allah, ba domin a gani a fara ba. Allah ya guje mu da aikata ayyuka wanda za su zama na riya.
Ita ma a jawabinta Saida Hindu Dahiru Usman Bauchi cewa ta yi.
Akwai wani shirkan da bawa yake yana cikin sallah. Menene wannan shirka? Shine yawancin abin da waɗansu mu suke aikatawa a yanzu. Za ka samu wani ma musulmi ne, yana sallah, yana komai, amma kuma yana biye ma wani bawa, yana taya shi wajen saɓon Allah a cikin sha'anin rayuwa. Misali, Allah ya hana musulmi shan giya, sai zamto cewa wani yana nan a gefe ya mai da kai ɗan aikensa, ya ce kuɗin sai ba ka je ka so masa giya ka kawo masa ya sha. Wannan kaga ka bauta ma wani Allah, sakamakon ka saba ma Allah, ka karanta ma wani sa. Wani yana nan a gefe, alhaji ne mai kuɗi, yana da tarin dukiya, yana da buƙatan matan banza, kai kuma kana cikin su, sai ya kira ka a waya ya ce maka, "Yau ina sha'awan ka kawo min irin mata kala kaza, mai yanayi kaza, masu shekaru kala kaza, daga kaza zuwa kaza." Ya zamto cewa kuma ka san cewa wannan alhajin, ka san abin da zai aikata da wannan yarinya ko kuma wannan mata ko wannan bazawara. Ka san abin da zai aikata, abin da Allah baya so ne. Sai ka gwammaci kai masa abin da Allah baya so saboda ya biya ka, kai ka ji daɗi kuma ka saba ma Allah saboda jin daɗin sa. To wannan ma shirka ne sosai. Saboda haka ya jama'a, mu gane cewa a cikin abubuwan rayuwar mu fa Allah yana son mu, yake nuna mana irin waɗannan ayoyi, ake mana wa'azi a kansu. Mu kiyaye Allah, mu kiyaye azaban Allah. Azaba ko ta duniya ne ba za mu iya ɗaukan ta barantana ta lahira. Azaban duniya, idan wuta ya taɓa ka a ɗan yatsan ka, sai ka wuni kana mai jigimuni, sai ka wuni kana neman yadda za ka yi. To wannan wutan duniya ne da aka ce an wanke ta, an sake an wanke na lahira, sannan aka kawo mana duniya saboda amfani mu. Ya ƙona ka a wani wuri na jikinka, ya ɗaga maka hankali, ya hana ka sukuni. To wutar lahira fa shi idan Allah ya tashi ya ɗauki mutum ne cancan ya ɗauke shi ya jefa a cikin jahannama. Wallahi ba za mu iya jurewa ba.
Shugaban Jama'atu Nasril Islam a jihar Adamawa, Galadiman Adamawa, Alhaji Aminu Mustapha, wanda hakimin Jimeta na riƙo Muhammad Chubado ya wakilta, shi ma ga abin da yake cewa.
Yana matuƙan farin ciki da irin wannan taruwa na hoɓɓasawa na mata da suke yi don addinin Musulunci. Kuma a gaskiya duk wanda ya zo wannan wurin zai yi sha'awa a yadda aka ga iyayenmu mata suke karanta Alƙur'ani da kuma tafsirai da kuma waɗansu abubuwa dai daban wanda ba za a yi ma tsammanin mace za ta yi ba, su sun yi ma har ya fi namiji. Yana muku fatan alheri gaba ɗaya. Yana gode ma wanda ya shirya wannan wurin da ɗaukaka shi da kuma irin waɗanda suka ba da gudunmawa, Allah ya saka musu da alheri.
Hajiya Amina Bashir, shugaban ƙungiyar agaji ɓangaren mata na Jama'atu Nasril Islam a jihar Adamawa, ta bayyana farin cikinta da godiyarta kamar haka.
Ina miƙa godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan shekaran, tafsirin wannan shekaran an yi shi lafiya, an gama shi lafiya, kuma har an zo ga rufewa. Saboda haka muna gode wa waɗanda suka yi shirya wannan tafsirin, suka gudanar a cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Sannan muna roƙon matan da suka zo wannan rumfan suka saurari wannan tafsirin, don Allah su je su yi amfani da abun da suka ji, su sanar da 'ya'yansu da 'yan uwansu Su yi amfani da shi, amfanin ilimi aiki da shi, ba wai a zo a ji tafsiri a watse ba. Don Allah kowane shekara ya kamata a samu abun da aka ɗauka. Kuma ina neman su da su dage da yin karatu, don duk abun da mutum yake yi in bai da ilimi ba zai samu amfaninsa ba, ba zai san amfaninsa ba. Zuwa tafsirin nan da suke yi su ƙara da neman ilimi da su da 'ya'yansu da 'yan uwansu mata gaba ɗaya. Muna miƙa godiyanmu gaba ɗaya ga waɗanda suka gudanar da wannan ɗin. Allah sa mu dace. Sannan kamar yadda aka saba dama muna yi raba kayan marayu. Shi ma Allah ya ƙaddara an raba su, an raba wa marayu kaya. Saboda haka muna gode wa wannan kwamiti da suka gudanar da wannan aiki cikin kwanciyar hankali da kuma gode wa waɗanda suke taimaka mana daga cikin dangi, daga cikin 'yan uwa, kobo sisi, mai abinci dai har Allah ya kawo, kuma Allah ya ba kowa ladan shi su kuma.
Hajiya Fadimatu Ahmed Marafa ita ce ma shugabar kwamitin shirya tafsirin karatun Alkur'ani mai girma, ta bayyana cewa.
Fara shi kamar yadda aka saba, kuma yau shine muka kawo ƙarshensa. Kuma cikin ikon Allah komai ya tafi mana yadda ya kamata. Komai an yi shi a bisa tsari kuma ya gudana ba tare da an samu waɗansu ƙalubale da makamantansu ba. An yi tafsiri kuma an gama, 'yan agajinmu sun yi aiki kamar yadda ya kamata. Kai, zan ce ma tafsirin ɗin ya yi kyau fiye da ma kowace shekara.
Taron rufe tafsirin karatun Alkur'ani mai girman da ya samu halartar ɗaukacin hakiman Yola ta Arewa da suka haɗa da na Jimeta, Karewa da kuma na Nasarawa Abba, tare da manyan baƙi da suka fito daga ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Adamawa.